A karo na farko an ayyana wannan al'amari a matsayin babban nasara ga ayarin jerin jiragen flotilla sakamakon wani babban jirgin Mikano wanda ya samu nasarar ƙetare ruwan ƙasar Isra'ila, inda ya faɗa cikin ayarin gaɓar ruwar ƙasar Gaza. Zuwa yanzu dai an ayyana wannan a matsayin babbar nasara ga tarin jiragen masu yunƙurin shiga yankunan Gaza domin shigar da kayan agaji, wato jiragen International Flotilla Sumud, sakamakon nasarar da Mikano ya samu gurin ƙetare dukkanin shingayen da ƙasar Isra'ila ta sanya na hana ƙetarawa, inda aka tabbatar ya shiga ruwan yankin Gaza. Manyan dakarun rundunar tsaron ƙasar Isra'ila na ruwa sun tsare aƙalla masu fafutuka mutum 223 tun daga farkon watan Oktoban nan da muka shiga ciki sakamakon yunƙurin ƙetare ruwan ƙasa da ƙasa domin shiga yankunan Gaza. Nasarar da jirgin Mikano ya samu, an tabbatar da cewa ƙasar Isra'ila ta kame manya-manyan jiragen agaji na Flotilla Sumud tare da tsare masu fafutuka mutum 223 a lokacin da al'amarin lamarin yake ƙara zafafa tsakanin jiragen na masu fafutuka da kuma dakarun sojin ƙasar Isra'ila. Kasancewa jiragen, duk da gargaɗin da aka musu na dakatawa da tafiyar, sun ci alwashin cewa sai sun isa guraren da suka nufa. Ba wai iya kai kayayyakin agaji ne ma fatansu ba, sun ce nasararsu shine ganin sun rushe shingen bincike wanda ƙasar Isra'ila ta sanya a cikin yankunan domin shigar da kayayyakin agaji zuwa zirin na Gaza mai fama da kulle tare da tsananin yunwa, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana a baya-baya. Martanin na ƙasar Isra'ila ya gamu da cikas daga manya-manyan ƙasashen duniya biyo bayan tun bayyana rahoton fara kame jiragen aka tsinduma zanga-zanga a cikin manyan ƙasashen duniya, yayin da manya-manyan shugabannin ya ci gaba da yin kira tare da Allah wadai akan matakin na ƙasar Isra'ila, yayin da waɗansu shugabannin ma suka ɗauki ragamar korar jakadun ƙasar Isra'ila. Yayin da wani labari da ke fitowa ma a yanzu yanzu shine ƙasar Spain ta yi sammacin jakadan ƙasar Isra'ila a babban birnin na Madrid, inda take bayyana masa, inda take gabatar da wasu tambayoyi akan sakamakon kalubalantar doka da ƙasar Isra'ila ta yi na tsaida jiragen flotilla masu yunƙurin kai agaji zuwa zirin Gaza tare da kame wani waɗansu ayari na masu fafutuka. Bayyana kafa wannan ayarin jirage na flotilla ne sakamakon yunƙurin karya shingen tsaro na ƙasar Isra'ila biyo bayan bayyana ta'azzarar yanayin yunwa da ke gudana a yankunan Gaza da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi biyo bayan shafa shekaru 2 na kulle tare da gabatar da yaƙoƙin da suka ƙetare iyaka a cikin yankunan Gaza da ƙasar Isra'ila ke aiwatarwa. Dakarun sojin ƙasar ta Isra'ila sun sanar da sake cafke waɗansu jiragen a baya-bayan nan, inda suka bayyana al'amarin a matsayin wani karya dokar ruwan ƙasa da ƙasa, wanda suka bayyana cewa dukkanin wata jigilar jirage a yankin lokacin da ake gabatar da yaƙi, ƙasar Isra'ila ta ambace ta a matsayin haramtacciyar jigila matuƙar bata amince da ikon yinta ba, inda a baya-bayan nan ma ta ƙara tabbatar da matsayarta na ci gaba da kame waɗannan jirage na flotilla, inda zuwa yanzu aka tabbatar da cewa ƙasar ta Isra'ila ta kame aƙalla jirage guda 20 tun lokacin da aka fara wannan fafutuka ta jiragen flotilla na agaji. An bayyana cewa a karon farko bayan dogon lokacin da aka ɗauka, jirgin Mikano ya kasance jirgi na farko wanda ya fara ƙetara iyakar ruwan ƙasar Isra'ila ya kuma tsinduma a cikin ruwan ƙasar Falasɗinu a karo na farko, wanda hakan masu bincike ta hanyar amfani da tracker ɗin nan ta jiragen na Flotilla Sumud suka tabbatar cewa wannan ita ce nasara ta farko da masu ayarin tafiya za su iya ayyanawa, duk da kasancewar mummunan matsin lamba da ake fama da shi a wannan lokaci.